Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi, shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa, duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta kalle shi ta nufi gida, ya tsaye yana ta kallon ta har ta shige. Sannan ya shiga mota ya nufi gida ran shi fes. Aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Khalil ya sai da gidan da suka zauna da Jamila. Sam baya son ko kallon gidan, yana tuno ƙazantar da aka yi cikinsa. Shi da Hajiya suka zaɓi ƙaramin gida madaidaici aka gyara shi don yi wa amarya jere. Da shi da Hajiya da dangi suka haɗa lefe akwati shida maƙil da tsadaddun kaya aka kai gidan su Mansura. Saura kwana 5 bikin su Mansura aka koma kotu domin ci gaba da sauraron ƙara. Bayan kowa ya hallara, alƙali ya shigo aka fara gabatar da shari'ar. Alƙali ya tambayi Sharif, "Ka tabbatar kai ka kashe matarka da ƙawayenta?" Sharif ya ce, "I, ni na kashe su." Alƙali ya kalli jama'a ya ce, "Kotu ba ta da lokacin ɓatawa. Muna son ku gabatar da duk shaidunku domin zartar da hukunci cikin lokaci." Lauyan Sharif ya tashi ya buƙaci Amisha a kanta a ƙasa. Kanta a ƙasa. Lauya ya tsaya gefenta ya ce, "Malama Amisha, kotu na so ki mata bayani menene ya faru ranar 3 ga watan 3." Amisha ta share hawaye ta ce, "Ina gida ƙawata ta kira ni akan ta yi missing ɗina, tana son ganina. Na shirya na nufi gidan. Ina zuwa na same su da ƙawarta Jamila, shine na joining ɗinsu a bed. Muna cikin halin ban san ko waye ba, sai dai kawai na ji harbi, daga nan ban ƙara sanin ina nake ba." Tana ta hawaye. Mutane na ta kallon ta. Lauyan ya ce, "Kina nufin baki san waye harbin ba?" Ta ce, "I." Ya ce, "A ina kika san Mimi? Tun yaushe kike tare da ita?" Ta ce, "Shekara 2 kenan, mun haɗu da ita a school." Ya ce, "Dama kin daɗe kina bin mata 'yan uwanki?" Ta kalli anti, anti ta sunkuyar da kai. Amisha ta ce, "I." Ko da za ta tona wa anti asiri, sai dai ta faɗa wa uncle ba a bainar jama'a ba, saboda ɗaukar nauyinta da suke yi da kuma ɗawainiya da ita. Lauya ya karkace kai ya ce, "Shekara nawa kika ɗauka kina les?" Ta yi shiru sannan ta ce, "5." Ta rage musu yawa don rufin asiri.
Lauya ya kalli alƙali ya ce, ya mai shari'a, wannan shi ne ainihin gaskiyar abin da ya faru. Ba ta san ko wa ya harbe ta ba. Mai gadi ya sami Sharif da bindiga ne kawai yana niyyar kashe kanshi. Amma ba shi da tabbacin shi ya yi harbe-harben. Ta yiwu cikinsu ne idan muka yi duba da yadda suka daɗe suna aikata fasikanci a doron ƙasa. Ba abin da ba za su iya ba. Ina roƙon kotu ta wanke Sharif domin ba shi ya aikata laifin ba. Yana amsa laifin da ba nasa ba saboda baƙin cikin amanarsa da matar shi ke ci bayan idonsa. Na gode. Alƙali na ta kallon Amisha ta gilas tana ta hawaye ya ce, ke musulma ce? Ta ɗaga kai ta ce, i. Ya ce, kin san abin da kike aikatawa yana daga cikin munanan laifuka a musulunci? Ta girgiza kai ya ce, kika ce ke musulma ce, ba ki san girman laifin da kike yi ba kenan? Ba ki san Allah ya halakar da mutane Annabi Lut saboda maza na bin maza 'yan uwansu ba? Ta girgiza kai ta ce, ban sani ba. Alƙali ya kalli mutane ya ce, ina mahaifin Amisha? Uncle Ismail ya matso gaba, alƙali ya ce, kai ne mahaifinta? Uncle Ismail ya ce, a'a, ba ni na haife ta ba, ni ne dai nake riƙonta. Na ɗauko ta a Wata matashiyar mata da za ta kai 38 ta tashi hawaye na zuba a fuskarta ta ce, ƙarya kake, wallahi kai ne mahaifinta, kai kai silar zuwanta duniya. Kowa ya juya yana kallon matar, jin wata sabuwa. Alƙali ya ƙura wa matar ido ta glass sannan ya kalli Amisha da ke gefe. Ya maida kallo gun matar ya ce, wace ce ke? Me yasa kika ce shi ne mahaifinta? Ya jero mata tambayoyi lokaci ɗaya. Uncle Ismail wani irin kallo yake jifarta da shi cike da tashin hankali da mamaki. Matar tana hawaye ta ce, ni ce mahaifiyar Amisha. Ni na haife ta bayan na azabtar da rayuwarta. Shekarun baya da suka wuce lokacin ina shekara 18, na haɗu da Ismail. Na fito kenan daga supermarket, daga nan muka ƙulla soyayya mai ƙarfi da shi. Yana nuna min tsananin soyayya sai aka maida shi aiki ƙasar waje. Bai faɗa min hakan ba, ya dai nemi yarda ta mu fita waje mu shaƙata mu dawo. Ina son in leƙa waje, ban taɓa leƙawa ko Niger Republic ba. Na amince ba tare da sanin kowa ba na bi shi muka tafi wajen. Na manta da kowa, muna tare muna wa juna soyayya. Iyayena sun shiga tashin hankali rasa ni, sun sha nema na suna faɗin cewa an yi kidnapping ɗina. Ba su san ni da kaina na bi saurayina Ismail ba. Bayan lokaci na fara laulayi, hankalina ya mugun tashi saboda ban shirya ciki ba, ban shirya a kira ni 'yar iska ba, ban shirya ɓata wa dangi da iyayena suna ba, ban shirya haifar shege ko shegiya ba. Ina cikin tashin hankali na faɗa mishi, ya siyo wani magani na sha, na yi ta bleeding. Ya ɗauke ni ya kai ni wurin wani likita. Ya taimaka min jinin ya tsaya, muka dawo hotel muka ci gaba da soyayyarmu. Bayan wata 2 cikin jikina ya sake bayyana, na shiga tashin hankali. Ya ƙara siyo drugs na sha, na yi ta bleeding, ya ɗauke ni a haukace. Ya kai ni asibiti, da ƙyar suka ceto rayuwata. Muna dawowa ya fara shirin maida ni gida. Na sha kuka, na sha mamakin Ismail. Duk soyayyar da yake nuna min dama zai iya guduna. Ya bani wasu kuɗaɗe ya kai ni airport, na riƙe shi ina kuka ina roƙon ya bar ni har in haihu sannan na koma Najeriya. Saboda ni ma ina tsoron ƙara yunƙurin zubar da cikin. Yana jin kukana ya fisge ya yi tafiyar shi, na dawo Najeriya. Na kasa nufar garin iyayena a wannan halin. Hakan ya sa na tafi wani ƙauye na nemi taimakon wata mata. Bayan na mata ƙaryar mijina ya rasu. Na zauna da ita har wata 8 saboda yunƙurin zubar da cikin da muka yi ta yi, ya sa na ƙi haihuwa a lokaci. Wani lokaci ina kuka, tsanar da nake wa Ismail ya sa min tsanar cikin jikina. Ina dukan shi duk da ni ke jin ciwon. Bayan wata 8, shekara 1 da cikin Amisha, na haife ta. Ina warkewa na yi wa matar bankwana na nufo Kano, gab da asuba muka iso. Ban iya nufar gida da Amisha ba, na sa ta a kwali. Na ajiye ta a bola na yi tafiyata ba tare da jin tausayinta ba. Na koma gidan 'yan uwana suka yi ta murnar dawowata. Na zauna lafiya, ba tsangwama, ba komi, cikin farin ciki da walwala. Ina tunanin gobe zan sami miji, jibi zan yi aure, amma shiru. Kuma ina da buƙatar hakan, sai time ɗin ne na fara tunanin 'yata, ko tana raye ko ta mutu. Na koma bolar nan da na ajiye ta, babu alamar an taɓa yada jariri a wurin. Na dawo ina kuka ina jin da na sanin yarda ta. Ganin yanzu duk da asirina ya rufu, na kasa auruwa bari har in samu wasu yaran. Ina gida na ga hoton mai kama da ni a asibiti. Kallo ɗaya na mata na san cewa 'yata ce, tun time ɗin nan nake bibiyar ta.
Na kasa tunkarar ta na faɗa mata ni ce wannan da na yi watsi da ita na ajiye ta a bola. Ban damu ko duniya za ta san me na aikata ba, amma ina son ɗiyata, ina son rayuwarta. Kotu ta yi tsit, ita kaɗai ake saurare. Uncle na ta zufa yana cikin tashin hankali, Amisha hawaye kawai take yi. Tana kallon matar, suna kama sosai da ita. Matar ta kalli Uncle Ismail ta ce, "Ko ka manta Hajara masoyiyarka, ko za ka ƙaryata cewar ba kai ne mahaifin Amisha ba?" Uncle ya yi tsit because ba yi da gaskiya, yana ta haɗa zufa. Alƙali na ta kallon shi, ya je ya yi magana amma shiru. Alƙali ya ce, "Alhaji, ka amince da maganar matar nan?" Uncle Ismail ya ce, "I," yana jin matsananciyar kunya. Amisha ta fiddo ido tana kallon shi. Dama tana tarayya da ƙaninta ne da kuma step mom ɗinta. Kanta ya wani irin juyawa, ta yi luwu za ta zube. Cikin kantar, security suka yi kanta da sauri aka fita da ita zuwa asibiti. Mamanta na tsaye na ta hawaye, tana ganin jin yadda aka same ta ne ya sa ta somewa. Tun ɗazun jikin anti ke ta rawa, gabaki ɗaya hankalinta na neman barin jikinta. Da ɗiyar mijinta take lalata. Fitar da aka yi da Amisha ya ba ta damar ficewa ta yi gida tana ta hawaye. Wato uncle ya bar ta gida haka nan, shi kuma ya tafi yana hutawar shi da matan banza. Ta nufi gida tana ta hawaye. Alƙali da duk mamaki ya cika shi, akwai tarin tambayoyin da zai yi. Daga ɗaga ƙarar ya yi zuwa next week aka kama Sharif aka maida shi cell. Hajara ta nufi asibiti tana kuka sosai. Uncle ya kasa tafiya gida, ya nufi asibiti wurin Amisha. Tabbas yana jin son yarinyar sosai a ranshi, ashe jinin shi ce. Ya san ya bi mata a can baya amma ya tuba, sai ga shi bayan daɗewa da tuban shi. Allah ya tona masa asiri ya kuma bayyana masa 'yar da ta zo duniya sanadin shi. Hawaye masu zafi suka zubo mai, ya share ya nufi asibitin. Yana zuwa ya samu maman Amisha zaune. Kanta sunkuye tana kuka. Ya ƙarasa wurinta gab da ita, ranshi na zafi ya kira ta. "Hajara." Ta ɗago tana kallon shi idanunta jawur. Ta yi mugun tsanar shi a rayuwa. Ya ce, "Me yasa za ki fallasa asirinmu a cikin kotu? Me yasa kika jefar da ita a bola? Da sai ki neme ni ki kawo min ɗiyata." Tana jefa mai kallon tsana ta tashi ta fita, ya bi ta da kallo. Sannan ya ƙarasa bakin windon ɗakin da Amisha ke kwance, tana kwance tana hawaye. Bai iya shiga ba, ya juya ya bar asibitin. Maman Amisha na komawa gida ta sami ‘yan uwanta sun haɗu suna kuka. Ga mahaifinta tsoho tukub da shi, yana ta hawaye. Ta ƙarasa ta zube tsakiyarsu tana kuka tana cewa, "Ku yi haƙuri, ku yafe min." Babanta ya ce, "Dama rashin imaninki ya kai haka Hajara, ki ɗauki ‘yarki da hannunki ki kai ta bola. Kin guje mu, kin sa mu cikin tashin hankali. Sai ki dawo da ita. Mu masu imani ne, za mu ɗauki ƙaddara kowace iri hannu biyu-biyu, amma kin jefa rayuwar ɗiyarki cikin hatsari. Da ta mutu fa, Hajara, ba ki kyauta wa kanki ba." Tana kuka ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri baba, na san na yi kuskure, ku yi haƙuri ku yafe min." Duk suka yi shiru, tana ta ba da haƙuri suka tashi suka fita. Babanta ko ya fara mata wa'azi da nuna mata munin abin da ta aikata. Bayan 5 days, aka ɗaura auren Khalil da Mansura a kan sadaki 50,000. Mansura ta sha wa'azi da shawarwari sannan aka ɗauke ta aka kai ta gidanta madaidaici. Bayan kowa ya tafi, Khalil ya shiga gidan yana jin matsanancin farin ciki na mallakar kyakkyawar mace mai kyawun hali irin Mansura. Ya shiga gidan matsakaici, ya sha tiles, yana da ɗakuna uku. Na Mansura two bedrooms ne da toilet ciki, sai gefe nashi bedroom ɗin da toilet, sai guest room single room da toilet. Sai store, sai kitchen, sai toilet a tsakar gida, shi kenan. Yana shiga falo ya fara jin wani sassanyen ƙamshi na kai kawo. Ciki ya wuce yana ɗokin ganin amaryar tashi. Ya shiga ciki, Mansura na kan gado rufe da mayafi, ya ce, "Assalamu alaikum." Mansura ta ce, "Wa alaikumussalam." Ya ƙarasa wurinta ya zauna gefen bed ɗin yana mata wani kallo mai tarin ma'ana. Ba tare da ta buɗe mayafi ba ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa amaryata, ya gajiya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Yana farin ciki ya ce, "Yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa na samun ki, haƙiƙa ina cikin godiya ga Allah. Ina kuma roƙon shi ya ba mu zaman lafiya da zuri'a mai albarka." A sanyaye Mansura ta ce, "Allah ya yarda. Zan yi bakin ƙoƙarina wurin yi maka biyayya da faranta maka rai a kowane lokaci." Ya ce, "Na gode sosai my love." Ta yi shiru tana cikin mayafi, ya umarce ta ta yi alwala. Umartar ta yi ta yi alwala, suka yi sallah suka yi addu'a. Ya kawo kazar Markas ya buɗe ta.
Ta ji kayan haɗi, ya yago ya kai bakin Mansura, a kunyace ta amsa ta fara taunawa. Ya tsaya kallon ta yana ta murmushi. Ta yi murmushi ita ma ta sunkuyar da kai, ya ɗebo ya kai bakin shi suka ci gaba da ci. Mansura na amsa kaɗan. Gaskiya amare ku rinƙa ɗan cin kazarku, ku daina barin ta tana kwantai. Bayan ta ɗan ci ta ce ta ƙoshi, ya ƙara ci sannan ya fita ya ba ta wuri. Ta yi brush da alwala ta dawo ta kwanta da kayan jikinta, ta ja bargo ta rufe. Ya dawo da ƙaramar riga jikin shi yana ta kallon ta yana murmushi, ya kashe wuta ya hau gadon. Ya matsa gab da ita ya rungumo ta jikin shi tana fidda ƙamshi ya ce, "Kin yi bacci ne?" Ta girgiza kai gabanta na faɗuwa, karon farko tana jikin shi. Ya yi murmushi yana zare ɗankwalin kanta ya ce, "Good, yau ba ranar bacci ba ce, ranar farin ciki ce." Ta yi tsit tana sauraren shi, ya ci gaba da raba ta da kayan jikinta a hankali cikin salon rikitarwa. Da safe Hajiya ta aiko musu da breakfast suka ci, sannan Mansura da ta gama cin gayu. Tun da asuba Mansura ta farka, ta riga shi tashi, ta yi alwala ta dawo ta tada shi. Sannan ta yi kabbarar sallah. Khalil ya zuba mata ido bai san ina zai tsunduma kansa don daɗi ba. Sai ya tuno Jamila lokacin da yake fama da ita kan sallar asuba. Ga wacce ta fi shi yin sammako ga sallar. Da safe Hajiya ta aiko musu da breakfast suka ci, sannan Mansura da ta gama cin gayu ta koma bedroom ta kwanta ta limshe ido, bacci ya kuma ɗaukar ta. Khalil na jin daɗi ya zo ya kwanta gefenta yana ta kallon fuskarta da ta sha make-up, ashe shi ne bai kula ba. Farin Jamila da ƙyale-ƙyale ya ruɗe shi. Amma Mansura har ta fi Jamila kyau. Ranar Monday aka koma kotu. Duk abun nan iyayen Jamila ba sa attending domin ba abin da za su gani a shari'ar in ba baƙin ciki ba. Alƙali ya shigo ya zauna, ba ɓata lokaci ya ce kotu tana buƙatar yi wa Alhaji Ismail 'yan tambayoyi. Uncle ya hayo sama ya tsaya, duk ya bi ya rame. Alƙali ya ce, "Kai ne mahaifin Amisha ko?" Ya ɗaga kai ya ce, "I, ɗiyata ce." Alƙali ya ce, "A wurinka ta taso kenan?" Ya ce, "I, na amso ta daga gidan marayu, a hannuna ta tashi." Alƙali ya ce, "Ka faɗa wa kotu shin wace makaranta ka sa Amisha ɓangaren Islamiyya?" Uncle ya yi shiru because ko yaran shi bai sa su Islamiyya ba, suna waje boko zalla. Ita kuma Amisha school ɗinsu ana yin Ƙur'an da Arabic kaɗai. A hankali ya ce ba ta zuwa Islamiyya, tana dai zuwa school ɗinsu. Ana koya musu Ƙur'ani da Larabci. Alƙali ya zare glass ya ce su sauran yaran wacce suke yi? Ya ce suna waje karatu. Alƙali ya yi jim sannan ya kalli Amisha da ba shakka akwai tarin jahilci kanta. Ya sunkuya ya yi rubuce-rubuce sannan ya ɗago cikin nasiha ya ce ya kamata iyaye ku san cewa ‘ya'yanku amana ce a wurinku, wajibi ne a kanku ku tarbiyyantar da su. Iyaye kuna yin kuskuren ba wa ilimin boko muhimmanci fiye da na addini. Ilimin boko yana da kyau amma na addini wajibi ne, shi ne ya cancanta a nema ba boko ba. A cikin shi mutum zai san waye shi, domin meye ya zo duniya, yaya zai yi mu'amala da mutane, wace hanya zai bi ya sami ingantacciyar rayuwa da sauransu. Wannan duk ilimin boko ba zai koya maka ɗaya daga cikinsu ba. Kotu na ba ku shawara da ku kula da 'ya'yanku, ku ba su tarbiyya, ku kula da rayuwarsu domin Allah zai tambaye ku a kan kiwonsu da ya ba ku ranar ƙiyama. Ya numfasa ya ce, sannan ina kira ga iyaye mata ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah zai yi muku mummunar azaba saboda jefar da yaranku da kuke yi. Yaran da ba su ji ba ba su gani ba. Idan har kun haifi shegu, in har ba kwa son su, akwai gidajen marayu, ku je ku kai yaran inda za su rayu. Ba ku rinƙa kashe su ko ajiye su wurin halaka ba. Ya kamata mu san cewa zina babban zunubi ce a wurin Allah. Allah ya ce kada mu kusance ta, amma yanzu an maida zina ado, ba komai ba. Kowane lokaci kina iya aikatawa ba tare da jin komai ba. Mu riƙa tuno ƙiyama, mu sani duniya ba matabbata ba ce ba, akwai ranar hisabi. Ranar da gaɓɓai za su ba da shaidar abin da muke aikatawa da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.